ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da nasiha a wannan taro na mata, kuma a wannan masallacin Juma'a na Zango na Gwagwalada, a wannan rana ta Lahadi 11 ga watan Shawwal, hijira ta 1442, daidai da 23 ga watan 5, shekara ta 2021, insha Allah. Za mu gabatar da nasiha ne akan abubuwa guda bakwai da suka shafi fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwa guda bakwai waɗanda suka shafi fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nas'alullah salamata wal afiya. Allah ka tsare mu. Waɗannan abubuwa guda bakwai suna da muhimmanci. Ya kamata kowane musulmi ya san su, ya kiyaye, ya kuma tsare su tsawon rayuwarsa. Abu na farko, wajibi ne mu gaskanta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yin fushi. Allah Maɗaukaki daga cikin siffofinsa akwai fushi, sai dai kuma fushin Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama da fushin halittunsa. Saboda shi da kansa ya faɗa a Suratu Shura aya ta 11, laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Babu abin da yake kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya tabbatar da wata siffa, to wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan siffa. Al-Imam Ahmad bin Muhammad at-Tahawi yana cikin magabata, shekararsa 1121 rabuwansa da duniya a yau, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Akwai littafin da ya rubuta na aƙida, al'aqidatu Tahawiyya, a shafi na 46 yana gaya mana aƙidar magabatanmu na farko, musulman farko, abin da suka yarda da shi. Ya ce wa inna Allah ta'ala yaghdabu wa yarda la ka ahadin min alwara. Lallai Allah Maɗaukaki yakan fusata kuma Allah Maɗaukaki yakan yarda, amma fushin Allah da yardan Allah ba sa kama da fushin halittunsa da kuma yardan halittunsa. Hakanan al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, shekararsa 907 rabuwansa da duniya a yau, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. Yana da littafi wanda ake kira Al-Hujjatu fi Bayanin Mahajja, mujallar na biyu, shafi na 457, ya ce ƙala ulama'una, malamanmu sun ce, wato malaman farko kenan, Yusufullahu bil ghadabi, ana siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala da fushi, wala yusafu bil ghaidhi, amma ba a siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kunci.
Ba a siffanta Allah Tabaraka wa ta'ala da kunci, ba a siffanta ɓacin rai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ana siffanta Allah da cewa yakan fusata. Wannan aqida ce ta salaf. Hakanan Ibnu Abil Izzi al-Hanafi, shekararsa 650 rabuwansa da duniya a yau, Allah maɗaukake ya masa rahama, shi ma a littafinsa Sharhul Aqidati Tahawiyya, a mujallar na biyu, shafi na 685, ya ce mazhabu salafi wa sa'irul a'immati, mazhaba ta magabatan ƙwarai, malaman sunna, tun daga sahabban manzon Allah, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in, suna tabbatar da wannan siffa ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa Allah yakan fusata. Wa nahwu dhalika min as-sifati allati warada biha al-kitab was sunnah, saboda an samu ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah waɗanda suka tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan fusata. A Sheikh al-Uthaymin akwai sharhin da ya yi masahihul Bukhari a mujallar na 8, shafi na 431, ya ce gababullahi azza wa jalla sifatun min sifatihi alfi'iliya, fushin Allah yana cikin siffofinsa na aiki, li'annahu ya ta'allaku bi mashi'atihi, saboda fushin Allah ya ta'allaka ne da mashi'ar Allah, wato da nufin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa fushin Allah yana daga cikin siffofi da suke samun sababi. Idan an samu sababin, sai fushin ya tabbata. Fa innaha min as-sifatil fi'liyya. Don haka yasa a sunayen Allah akwai siffofin zati, akwai siffofi na aiki. Fushi, wato danganta shi ga Allah, yana daga cikin ayyuka na Allah Tabaraka wa ta'ala, wa huwa haqiqi, kuma la shakka Allah Tabaraka wa ta'ala yana fusata. Waɗannan takaitattun bayanai na kawo na dalilai da suke nuna cewa malaman farko sun tabbatar da wannan aƙida, kuma wajibi ne kowane musulmi ya gaskanta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yakan fusata. Allah ka tsare mu daga fushinka. Wanda shine abu na farko. Abu na biyu, ya kamata mu sani yana daga cikin abin da ya kamata musulmi ya nemi tsarin Allah game da shi. Fushin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin abin da ake son musulmi ya ringa neman tsari tsawon rayuwarsa. Za mu ba da misali guda biyu. Aisha, Ummul mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba mu labari, ta ce faƙattu Rasulallahi lailatan min alfirashi. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwana a gidanta, tunda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tsari na rabon kwana. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gidan Aisha da daddare, ta ce ta laluba sai ba ta ji manzon Allah ba. Dama suna kwance a shimfiɗa guda, amma da ta shafa gefenta ba ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Faltamastuhu, sai na dinga neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗakin ba fitila, ɗakin babu fitila. Fa waqa'at yadi ala batni qadamaihi, ina ta lalube da hannuna, ta ce sai hannuna ya auka ma cikin, wato ƙarƙashin sawayensa, tafin ƙafansa. Wa huwa fil masjidi, dama ɗakin Aisha yana kusa da masallaci na Madina, saboda haka ƙofa ce kawai ta raba tsakanin ɗakin Aisha da masallacin manzon Allah. Da bata ji shi a cikin ɗakinta ba, tana lalube har dai ta shigo masallaci, sai ta ji hannunta sai ya taɓa kafar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya yi sujuda, wahuma mansubatani, ya kafa kafafun nasa, sawayen shi a lokacin da ya sujuda sai ya kafa su, wato manyan yatsun kafafunsa ya zamanto sun kafu a ƙasa, wanda shine asali siffar sujuda da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye. Idan ka yi sujuda, to yatsunka ka kafa su. Ta ce ta taɓa wato ƙarƙashin tafin sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta gane Annabi yana cikin sujuda ne.
Ta kasa kunne sai ta ji manzon Allah yana wata addu'a, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika. Ya Allah, ina neman tsari ta tawassuli da yardanka, ina neman tsari game da fushinka. Wa bi mu'afatika min uqubatika, kuma ina neman tsari ta tawassuli da afuwarka, yafewarka game da uqubarka. Wa a'udhu bika minka, kuma ina neman tsarinka ya Allah, ina neman tsari da rahamarka game da azabarka. La uhsi thana'an alayka, bana iya ƙididdige yabo na gare ka. Anta kama athnaita ala nafsika, lalle kai kana nan kamar yadda kai yabo makanka, saboda babu wanda ya san Allah kamar shi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai iya ƙididdige yabonsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu ma yuqalu fi ruku'i was sujud. Yana daga cikin addu'o'in da ake so musulmi ya dinga yi a sujuda, shine hadisi na 486, Sahihu Muslim. To wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin dare lokacin da yake ɗakin Aisha, yana neman tsarin Allah game da fushinsa. Kun ga ya gwada cewa fushin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cikin abubuwan da ya kamata musulmi ya dinga neman tsarin Allah game da shi. Allah ka tsare mu. Wannan kuma yana cikin addu'o'i da ya kamata musulmi ya haddace, ya riƙa yin sa a cikin sujuda, sujudan nan ta kowace sallah, ko dai ta farilla ko nafila. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Wannan hadisi guda kenan. Sannan akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali ya ce kana yaqulu fi akhiri witrihi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama nafilar dare lokacin da yake witiri, a ƙarshen witirin Annabi yana wannan addu'a. Ita dai addu'ar da Aisha ta karantar da mu, ta ji Annabi yana yi a cikin sujuda. Shi kuma Sayyiduna Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar a ƙarshen witiri. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Hadisin Sayyidina Ali shi ma ya inganta kamar yadda ya zo a Irwa'ul Ghalil, hadisi na 430. Kaga kenan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da fushin Allah a cikin sallarsa a waɗannan gurare. Da farko a hadisin Aisha, Annabi yana neman tsarin Allah game da fushinsa a sujuda. A hadisin Sayyidina Ali, manzon Allah yana neman tsarin Allah game da fushinsa a ƙarshen witiri. To wannan kalmar sai ta sa malamai suka yi fahimta kashi biyu. Idan an ce a ƙarshen witiri, me ake nufi? Wanda yana cikin sharhin al'imamu Sindi da ya kawo a hashiyatuhu ala Sunan Nasa'i, yana mujallar na 3, shafi na 249. Da farko, yuhtamalu annahu yakunu fi akhir al-qiyam fasara huwa min al-qunut. Tana yiwuwa a ƙarshen alƙunutu ne. Don haka yasa akwai malaman da suke gani idan za a yi alƙunut shine sai a sanya wannan, wanda ya dace a ƙarshen witiri, tunda an ce addu'a a ƙarshen witiri, kaga idan an sa ta a cikin alƙunut ta dace. Wa yuhtamalu annahu kana yaqulu fi qu'ud at-tashahhud. Fahimta ta biyu, wannan addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne idan ya zauna zaman tahiya, lokacin da ya gama witiri yana zaman tahiya, ya gama tahiyar, ya yi salati ga manzon Allah, sai ya yi wannan addu'a kafin ya yi sallama. Wa huwa zahirul lafzi, wannan shine zahirin lafazin hadisin kuma shine mafi inganci. Wato ya kamata duk sa'ilin da mutum ya yi witiri, idan ya zauna zaman tahiya a ƙarshe kafin ya yi sallama, ya yi wannan addu'a, ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala game da fushinsa. To kaga ya tabbata a sunnar Manzon Allah, Annabi yana neman tsarin Allah game da fushin Allah. To Allah da kansa ya koya mana addu'a.
Mu riƙa neman tsarinsa game da fushinsa. Ya sanya wannan addu'ar yin tafarilla ne. Fasarat aksara du'a'il muslim fi hayatihi. Idan za ka ƙirga addu'ar da kai a rayuwarka kaf, babu addu'ar da tafi yawa kamar neman tsarin Allah game da fushin Allah. Ya akai? Saboda mutum yana wannan addu'ar, yana maimaita ta a yini guda a lokuta daban-daban. Wato wannan addu'ar Allah ya sa ta a suratul Fatiha saboda ka gane fushin Allah wato abu ne wanda ake neman tsari game da shi. Sai Allah ya koya mana mu riƙa neman tsarinsa game da fushinsa. Wannan addu'ar tana cikin Fatiha. Kuma ga hadisin Ubadatu bin Samit wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba, ba shi da sallah, sallar farilla ko ta nafila. Kaga sai ya zama karanta Fatiha dole ne a kowace sallah, ko ta farilla ko ta nafila. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu wujubil qira'a, hadisi na 723, da kuma Sahihu Muslim, babu wujubi qira'atul Fatiha, hadisi na 394. In ka dubi suratul Fatiha, ƙarshen ta addu'a ce: Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim. Kana cewa, ya Allah, ka shirye da mu tafarki madaidaici. Ya Allah, kada ka bari mu bi tafarkin mutanen da ka yi fushi da su. Kaga kana neman tsarin Allah kenan kar ya fushi da kai. Wannan Allah ya farlanta mana, ya wajabta mana. Ba yanda za a yi kai sallah sai ka nemi tsarin Allah game da fushin Allah, saboda wato girman al'amarin. In ka lura kuwa, yanda aka fi so shine a ce musulmi a kowace rana ana son musulmi ya yi raka'a 40 ne a kowace rana. Idan aka ce za ka yi raka'a 40, wanda shine abin da ya dace, ba dole ba ne sai ka kai 40 ɗin. Amma idan ka dubi raka'o'i 40 ɗin nan, raka'a 17 na sallan farilla ne. Sallar azahar tana da raka'a huɗu, la'asar huɗu, isha'i huɗu. In ka haɗa 12, ka ɗora da magariba raka'a uku, sun zama 17. Sallar asuba raka'a biyu, kaga raka'a 17. A kowace rana kana karanta Fatiha a sallar farilla sau 17, saboda kowace raka'a dole sai ka yi Fatiha, kana neman tsarin Allah game da fushinsa. To sannan ana son kuma ka yi ratiban na filfilu guda 12 a kowace rana. Ratibai, idan aka ce ratibai, ana nufin duk sa'ilin da za ka yi sallar farilla, sallolin farilla, akwai nafilfilu. Waɗannan nafilfilu da suke tare da farilla su ne rawatib. Ka yi raka'a huɗu kafin sallar azahar, raka'a biyu bayan sallar azahar, raka'a biyu bayan sallar magrib, raka'a biyu bayan sallar isha'i, raka'a biyu kafin sallar asuba, su ne raka'atul fajiri. Idan ka haɗa lissafin waɗannan nafilfilu raka'o'i 12, ka haɗa da raka'o'i 17 na sallar farilla, abin da zai rage shine raka'a 11. Waɗannan raka'o'i 11 ana so ka yi su ne ƙiyamun layl da daddare bayan sallar isha, kafin dai alfijir ya keto, ana son ka yi raka'a 11, wanda ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka haɗa ga raka'o'i 17 na sallar farilla, raka'o'i 12 na rawatib na filfilu da ake so musulmi yayi, raka'a 11 na ƙiyamun layl, zai baka adadin raka'o'i 40 a kowace rana ake so musulmi yayi. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 18, shafin 340. To idan aka ce za ka yi raka'o'i 40 ɗin nan, wanda shi ya sa malamai suke cewa a wannan lissafin kaga babu sallar walha, babu sallar walha. Don haka ita walha, malamai suke cewa wanda aka fi so ya nace ma walha shine wanda baya samun qiyamul layl. Idan baka raka'a 11 nan a cikin dare, to ka fanshe su da nafilfilu a lokacin walha. A samu dai wannan adadi raka'o'i 40 din sun samu gare ka a kowace rana. Ba dole ba ne sai ya kai 40, saboda waɗancan nafilfilu ne. Raka'a 11 na rawatib nafilfilu ne, raka'o'i 12 na rawatib nafilfilu ne, haka raka'a 11 na qiyamul layl Na filfilu ne, don baka yi su ba, baka yi laifi ba, amma alama ce ta naƙasar imani. Shi yasa kullum musulmi ya zamanto yana zabura, abinda ka gaza ka dage ka ga cewar kana yi har dai Allah ya sa a cimma. Wannan ya nuna maka muhimmancin neman tsari game da fushin Allah. A kowace rana kana neman tsarin Allah sau 40. Allah, ina neman tsarin ka game da fushinka. Allah ka tsare mu. Sai abu na uku cikin bakwai. Wannan ya nuna maka cewar fushin Allah yana da haɗari. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da fushinsa a sujuda, yana neman tsarin Allah game da fushinsa kafin ya yi sallama idan ya yi witiri. Musulmi an wajabta masa neman tsarin Allah a sallar shi a kowace raka'a, saboda tana cikin suratul Fatiha. Wannan ya gwada maka cewa fushin Allah yana da haɗarin gaske. Malamai suka ce babu ma musiba da tafi girma ga mutum a rayuwarsa kamar saukan fushin Allah a kansa. Babu musibar da ta kai wannan girma. Allah ka tsare mu. Saboda shi da kansa Allah ya faɗa mana a suratu Taha, ya ce: "Wala tatghaw fihi fayahilla alaikum ghadabi wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa." Allah ya ce kar ku yadda ku ƙetare iyaka, fushina ya sauko a kanku. Allah ya ce wanda fushina ya sauka a kansa, to wannan fa ya faɗi, in ji Allah. Faqad hawa, bi ma'ana faqad saqata. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Rawdatul Muhibbin, shafi na 22, ya ce sara ila al-hawiya. Abinda Allah yake cewa, duk wanda fushina ya sauka a kansa, to makomarsa ita ce alhawiya, wa hiya qa'run nari, ƙarƙashin jahannama. Allah shi kare mu. Allah da kansa ya faɗa cikin Alƙur'ani, kar ku yadda fushina ya sauka a kanku. In fushina ya sauka a kanku, to fa kun taɓe. Daga cikin malaman farko akwai malamin da ake kiransa Sufiyanu bin Uyainata, shekararsa 1244 rabuwansa da duniya, Allah ya ji kanshi. Ya ce gababullahi adda'ul lazi la dawa lahu. Fushin Allah cuta ce da bata da magani, cuta ce da bata da magani. Don haka Allah ya gargaɗe mu a cikin Alƙur'ani, wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushi na ya sauka a kansa, to fa ya taɓe, saboda ba shi da wata waraka kuma makomarsa dole sai ta zama wuta. Allah ka mana garkuwa. Wannan bayani ya zo cikin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, Allah madaukake masa rahama. Wato saboda abin da yasa Sufyan bin Uyayna ya faɗi wannan, saboda fushin Allah yana jawo abubuwa guda uku. Idan Allah ya yi fushi da ɗan adam, to abubuwa guda uku suna faruwa. Na ɗaya, aikinsa zai ɓaci. Komai kyan aikin mutum, komai yawansa, idan Allah ya fushi da shi, wallahi aikin ya ɓaci. Allah ka tsare mu. Ai wannan ba ma hadisi ba ne, Allahn da kansa ya faɗa mana a suratu Muhammad aya ta 28, zalika bi annahum taba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Allah ya ce saboda sun bi abin da Allah yake fushi da shi, da suka bi abin da Allah yake fushi da mai yinsa, suka kyamaci abin da Allah ya yarda da shi. Da farko sun bi abin da Allah baya so. Na biyu, sun kyamaci abin da Allah yake so. Fa ahbata a'malahum, sai Allah ya bata ayyukansu. Saboda haka yasa karka yadda a aƙidarka a samu abin da Allah baya so. Karka yadda ta magadarka a samu abin da Allah baya so. Karka yadda ta ayyukanka a samu abin da Allah baya so. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da yake fusatar da Allah, wa karihu ridwanahu, sun kyamaci abin da Allah ya yarda da shi, to sai Allah ya bata aikinsu. To wannan musiba ce, a ce dai mutum ya yi ibada ta shekara da shekaru, saboda wani abu guda ɗaya Allah ya ɓata aikin. Kaga babban haɗari ne. Abu na farko kenan, in fushin Allah ya sauka ga bawa, To aikinsa yana ɓaci. Na biyu, idan Allah ya yi fushi da mutum, to fa azaba za ta sako mar a nan duniya. Zai ga bala'i ya rasa ta ina wannan bala'in yake zuwa mar, saboda Allah ya yi fushi da shi. Bala'o'i ne za su ringa tunkararsa. Wannan ma Allah ne da kansa ya faɗa mana a Suratul Zukhruf aya ta 55. Allah Maɗaukaki ya ce innahum kanu qauman fasiqin, yana magana akan mutanen Fir'auna. Falamma asafuna intaqamna minhum fa agraqnahum ajma'in. Yace Fir'auna da jama'arsa mutane ne fasikai. A lokacin da suka fusatar da mu sai muka saukar da azaba a kansu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kenan fushin Allah abu na biyu yana saukar da azaba. Shine Allah ya ce fa agraqnahum ajma'in. Idan aka ce asafuna in wato agbabuna, sun fusatar da mu sai muka saukar da azaba a kansu. Wannan ma ya zo cikin sharhin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Hadil Arwah, shafi na 259. Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa rahma, ya ce wal azabu innama yansha'u min sifati ghadabihi. Duk inda ka ji an ce azabar Allah ta sauko, to fushin Allah ya jawo ta. Wa ma su'iratin naru illa bi ghadabihi. Ba a kunna wuta sai da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa iza zala ghadabuhu subhanahu wa ta'ala wa tabaddala bi ridahu zalat uqubatuhu. Idan aka samu mutum yayi abin da Allah ya yarda da shi, ya bar aikata abin da Allah yake fushi da shi, to sai wannan azabar ta kau, sai kuma a samu sauƙi a rayuwa, sai a samu rahaman Allah Tabaraka wa ta'ala. Fanqalabatil uquba ila rahma. Wato sa'an da muka yi shine shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk da cewar yana fushi, sannan Allah mai rahama ne. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa ya yi makansa alkawari tun kafin ya halicci duniya, ya yi makansa alkawari cewa rahamarsa ta rinjayi fushinsa. To wannan shine sa'anmu. In ban da haka, idan Allah ya fushi da kai, bayan da za a yi ya yafe. To amma Allah cikin ikonsa, tunda ya yi alkawari, idan dai ya yi fushi da bawa, to rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Idan bawa ya bi abin da Allah ya yarda da shi, sai Allah ya kauda wannan fushi nashi, ya kauda azabar da aka saukar, ya canza ta. Amma babu shakka fushin Allah yana saukar da azaba a duniya. Wato akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ibahati babbi, hadisi na 1951. Wani balarabe, inna a'rabiyan ata Rasulullah, balaraban ƙauye ya zo ga manzon Allah, ya ce inni fi ga'iti madabba, ƙasar da nake tana da guza, wata halitta na nan kamar ƙadangare. Ya ce a yankinmu akwai ƙadangaru, wato guza, wa innahu ammatu ta'ami ahli, shine abincinmu gaba ɗaya. Yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin cin guza akwai laifi? Falam yujibhu, Annabi bai ba shi amsa ba. Falamma awadahu, ya sake tambaya, Annabi bai ba shi amsa ba. Fa'awadahu falam yujibhu salasan, ya sake tambaya sai da ya sau uku, manzon Allah bai ce markomi ba. Can jimawa sun manadahu Rasulullah, sai ya kira wannan balarabe, ya ce masa ya a arabi, ya kai balaraban ƙauye, inna Allah la'ana ala sibtin min bani Isra'il. A riwaya ta biyu, inna Allah gadiba ala sibtin min bani Isra'il. Allah ya taɓa yin fushi da wani, wato wata zuriya daga cikin zuriyan Banu Isra'il. Allah ya taɓa yin fushi da su. Lokacin da Allah ya fusata akan wannan zuriya na Banu Isra'il, famasakhahum dawaba yadibbuna fil ardi, sai Allah ya rikidar da su suka koma wasu dabbobi suna rarrafe a doron ƙasa. Manzon Allah ke ba mu labarin Banu Isra'il sun taɓa fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya rikidar da su, Allah ya mai da su wata dabba. Manzon Allah bai san wannan dabban ba. Shine Annabi ya ce fala adri la'alla haza minha, ban sani ba, tana yiwuwa guza tana daga cikin waɗannan Wato dabbobin da Allah ya rikidar da wannan zuriya na Banu Isra'ila mai da su. Kaga wannan shi yake tabbatar maka idan Allah ya fushi da mutane, yana saukar da azaba iri-iri, yana iya rikidar da mutane saboda yana fushi da su. Allah kai mana tsari. Wannan shine abu na biyu. Na farko, fushin Allah ya sa aikinka ya ɓaci. Na biyu, fushin Allah ya saukar da azaba. Na uku, fushin Allah yana kawo azabar lahira. Wannan ya zo cikin Alkur'ani shi ma a Suratu Ali Imran, aya ta 162: Afamanittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allahi wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Allah ya ce, shin wanda ya bi abin da Allah ya yarda da shi, mutumin da yake ta ƙoƙari ya bi yardan Allah, yana kama da mutumin da ya koma lahira yana tare da fushin Allah kuma makomarsa jahannama ne? Sai Allah ya ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Wanda shi yake nuna maka in mutum ya mutu Allah yana fushi da shi, to babu shakka makomarsa wutar jahannama ne. Nasallallahu salamata wal afiya. Kai, ba ma nan ba, kafin ma mutum ya mutu, idan dai Allah yana fushi da shi, to wallahi sai mala'iku sun ba shi labari. Kafin a cire rai daga jikin mutum, idan dai Allah yana fushi da shi, mala'iku za su gaya mara. Allah ka samu labari mai kyau. Akwai hadisin al-Imam Ahmad wanda Albara'u bin Azib ya ruwaito daga manzon Allah. Albara'u bin Azib sahabi ne, ya ba da labari, hadisi mai tsawo, yanda Allah yake turo mala'iku su cire rai daga jikin 'yan adam. Manzon Allah da ya zo bayani akan kafiri ya ce wa innal abdal kafira iza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Shi kafiri idan lokacin barin duniya yayi, wato lokacin tinkarar lahira, lokacin mutuwa kenan. Idan lokacin mutuwa yayi, nazala ilaihi minas sama'i mala'ika, mala'iku suna saukowa ga kafiri daga sama. Waɗannan mala'ikun kamanninsu ma ba shi da kyau, sudul wujuhi, suna da baƙaƙen fuskoki. Ma'ahumul musuh, suna tare da likafani daga jahannama. Likafanin ma, kaga likafanin da ake wa mamaci a duniya, wannan ana sa gangan jikinsa ne. Akwai likafanin da za a zo da shi, mala'ika zai zo da shi, wanda zai ɗauki rai ya sa a ciki. Idan ran mumini ne, likafanin ana zuwa da shi daga gidan aljanna ne, wanda za a ɗauki rai ɗin a sanya a cikin wannan likafani, sannan a kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutumin banza ne, likafaninsa da za a sa ran shi a ciki daga jahannama ake kawowa. To waɗannan mala'iku masu baƙaƙen fuskoki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su taho da wannan likafani daga jahannama. Almusuh, likafanin shi kansa azaba ne saboda yana da kauri. Fa yajlisuna minhu maddal basar, za su zauna nesa da wannan mamacin iya gani. To da yake su mala'ikun akwai jagoransu, don ba mala'ika ɗaya ne yake tahowa karɓar ran mutum ba, mala'iku da yawa ne. Su mai ji'u malakul mauti, shugaban waɗannan mala'iku da suke karɓar rai shi ake kira malakul mauti, shi ne wanda zai taho jikin wannan mutumin da za a karɓi ransa. Hatta ya jilisa inda ra'asihi, zai zauna daidai kan wannan mutumin da za a karɓi ran shi ɗin. Fa yaqulu, sai wannan mala'ikan ya ce, ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke mummunan rai, ukhruji sakhitatan masqutan alayki ila azabillahi azza wa jalla. Wanda shine ita ce kalmar mala'ika din. Ya ke mummunan rai, ki fito kina tare da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ke ma za ki yi fushi saboda azabar da Allah zai miki. Kaga albishir ɗin da ake wa mutumin banza kafin ya fita, kafin ya bar duniya, sai an mar albishir zai bar duniya da fushin Allah, sannan kuma shi ma zai samu fushi saboda makomarsa ba za ta yi kyau ba. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2758, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3559. Wannan shine abu na uku, mu sani cewa fushin Allah da farko wato yana sa aikin mutum ya ɓaci. Na biyu, Yana jawo azabar Allah ga mutum a duniya. Na uku, wato akwai azabar Allah ga wanda ya mutu da fushin Allah a ranar tashin kiyama. To sai abu na huɗu, wato mu kiyaye aikata abubuwan da Allah ya fushi da su akai-akai. Idan mutum ya maimaita abin da ya jawo fushin Allah a kansa, wato misali, da can Allah ya yi fushi da shi, sai ya sake aikata wani abu kuma wanda ya jawo wani fushin. To abin da Allah yake ma wanda ya aikata wannan shine sai ya toshe kafa na shiriya gare shi har abada. Wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala in ya fushi da kai, yana fushi ne saboda ka saba mar sau ɗaya, amma idan ka maimaita, ka dinga aikata wannan abin da gangan, to sai Allah ya toshe kafan shiriya ga ɗan adam. Wanda shine abin da ya faru da Yahudawa. Me yasa Allah ya fushi da su? Wannan in ka dubi Alkur'ani wurare daban-daban Allah ya tabbatar da haka. A Suratul Baqara aya ta 61, wa duribat alaihim zillatu wal maskana. Allah ya ɗora musu ƙasƙanci na zahiri da baɗini. Ƙasƙanci na zahiri a rayuwa, duk abin da ka yi, komai nasarar da ka samu sai ka ƙasƙanta. Sannan akwai ƙasƙanci na baɗini wanda yana cikin rai, wanda har Bayahude ya mutu baya samun nutsuwa a rayuwar shi, duk dukiyar da ya samu. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma wato sun saukar makawunan su fushi daga Allah. Me ya kawo wannan fushi na Allah din? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqqi, suna kashe annabawa babu haƙƙi. Sai Allah ya ce zalika bima asaw, saboda suna saba ma Allah, wa kanu ya'taduna, kuma suna ta ƙetare iyaka. Kaga ba ƙetare iyaka so ɗaya ba, aikin ba Yahude ne ya taka doka ya sake saba ma Allah, baya ganin wani laifi yake aikatawa. Wannan a Suratul Baqara kenan. Sannan akwai ayar da take kama da wannan kuma a Suratu Ali Imran aya ta 112. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, Yahudawa sun saukar makawunan su fushin Allah, wa duribat alaihimul maskana, aka ɗora musu takaici na ɓoye, takaici na rai. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda suna kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna al-anbiya'a, suna kashe annabawan Allah. A Suratul Baqara wa yaqtuluna an-nabiyina, a Suratu Ali Imran wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqqin, suna kashe annabawa babu haƙƙi. Kasan rashin hankali ya kai inda ya kai, a ce mutum zai kashe annabin Allah. Shine nan ma Allah ya ce zalika bima asaw, kamar yadda ya faɗa a Suratul Baqara, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya yi fushi da su saboda suna saba mishi kuma sun kasance suna ƙetare iyaka da gangan. In ka dubi littafin tafsiri zaka ga bayanai da malamai suka yi game da ayoyin nan guda biyu, kamar misali tafsirin al-Imam al-Kashaf, al-Imam az-Zamakhshari, wato tafsirin al-Kashaf, juz'i na farko shafi na 402, zalika bima asaw bisababi irtikabihim anwa al-ma'asi. Al-Imam Zamakhshari ya ce Allah ya saukar da fushi akan Yahudawa saboda suna aikata nau'uka na sabon Allah. Nau'uka ba nau'i ɗaya ba, nau'uka daban-daban na sabon Allah. Wa'tida'ihim hududallah fi kulli shay. Ba Yahude zai taka dokar Allah kowace, in dai bukatarsa ta taso to zai taka dokar Allah bai damu ba. Ma'a kufrihim bi ayatillah, baya ga cewa sun kafirce ma ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya, sun kashe annabawa. A Suratul Baqara aya ta 90 nan ma Allah ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallah baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Anan sai Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka saukar ma kansu fushin Allah akan wani fushin Allah. Kaga sun saukar ma kansu wani fushi akan wani fushi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walil kafirina azabu muhin. Kafirai daga cikinsu suna da azaba mai wulakanci a ranar tashin kiyama. A Suratul Ma'ida aya ta 60, Allah Maɗaukaki ya ce, Kul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah, kuna so in ba ku labarin abin da makomarsa a wurin Allah tafi muni? Waye makomarsa tafi muni a wurin Allah? Sai Allah ya ce, to ga amsa. In kana so ka san wanda ya fi munin makoma a lahira, sai Allah ya ƙirga man la'anahu Allahu wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut. Wanda Allah ya tsine mishi, wanda Allah ya yi fushi da shi. Kun ga ashe Allah ya ƙirga wanda makomarsa a lahira ta fi kowane ta fi na kowa muni, wato shine mutumin da ya tashi a lahira da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya ce ula'ika sharrun makanan wa adallu an sawa'i sabil. Waɗannan su ne wato matsayinsu ya fi muni, su ne waɗanda suka ɓace suka bar tafarki na ƙwarai. A suratul A'raf aya ta 152 Allah maɗaukake ce innal ladhina takhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim. A suratul Mujadala aya ta 14, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhib wa hum ya'lamun. Don haka in kana neman misalin waɗanda Allah ya yi fushi da su, to wallahi su ne Yahudawa. Don Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban Allah ya yi fushi da su. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lau amana bi asharatun min al-yahud, da a ce manyan Yahudawa mutum 10 sun musulunta, lam yabqa yahudiyyun illa aslama, da babu bayahudan da zai saura a doron duniya face ya musulunta. Ka duba dai yanda ake karɓan addinin musulunci a duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa. Kana jin labari a Amurka ana musulunta, a Turai ana musulunta, ƙasashen gabas ana musulunta. Ka taɓa jin labari a ƙasar ban Isra'ila an musulunta? Manzon Allah ya ce yana da rai, annabi yana da rai, amma ba a samu manyan Yahudu 10 sun karɓi addinin Allah ba. Manzon Allah ya ce da sun kai 10, da duk Yahudawan duniya sun musulunta. Me yasa? Me yasa ba su musulunta ba? Saboda Allah ya toshe kafan shiriya gare su. Dalili, saboda suna ta fusatar da Allah da gangan, sun san wannan abin ba shi da kyau amma za su aikata. To idan mutum ya jawo fushin Allah, ya sake jawo makansa wani fushin Allah, to ya bi tafarkin Yahudawa, sai Allah ya toshe mar kafa na shiriya kamar yadda ya toshe kafa na shiriya ga Banu Isra'il. Allah ka tsare mu. Saboda ka jawo fushin Allah bala'i ne. Abu na biyar daga cikin bakwai, me ke kawo fushin Allah? Babu shakka abubuwan da suke kawo fushin Allah suna da yawa. Za mu ƙirga guda 14. Na farko shine shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum yana so fushin Allah ya sauka a kansa, to ya yi shirka. Duk wanda ya yi shirka da Allah, to babu shakka ya jawo maka kansa fushin Allah, wanda Allah ya ba mu labari na manzanni waɗanda suka zo a farkon duniya, kamar a suratul A'raf Allah ya ba da misali da labarin Annabi Hudu alaihi salam, aya ta 71. Annabi Hudu yake gaya wa mutanensa saboda shirka da suke yi ma Allah, qala qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Yace musu azabar Allah ta sauko kanku kuma fushin Allah ma ya sauka a kanku saboda wannan shirka da kuke yi. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. Annabi Hudu ya ce yanzu za ku yi jayayya da ni akan wasu gumaka waɗanda ku ne kuka yi ma gumakan nan sunaye? Allah bai saukar da hujja cewa a bauta ma gunki ba, sannan kuka koma bautan gunki kuna shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. A dalilin haka azabar Allah za ta sauko gare ku kuma fushin Allah ya sauka a kanku. Ya ce ku jira, ni ma ina cikin masu jira, za ku ga abin da na faɗa muku, kuma abin da ya faru kenan. Don haka yasa shirka da Allah tana saukar da fushin Allah. Shirka da Allah tana saukar da fushin Allah ga bawa. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, sannan ba shi kadai ba, Sahabbai da suka ruwaito wannan labari suna da yawa: Abu Sa'id al-Khudri, Abu Ayyub al-Ansari, Aisha, Abu Huraira, Usama bin Zaidin, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan duk sahabbai ne suka ba da labarin Annabi lokacin da manzon Allah ya kwanta wato jinyarsa ta ajali, yana gargaɗi ga iyalansa da mutanen da suke kusa da shi, yana kuma addu'a: Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah, kada ka bari kabarina ya zama abin bauta. Ya Allah, kar ka bari bayan na mutu kabarina ya zama wurin bauta, mutane su zo suna bauta min maimakon su bauta ma Allah. Shine sai Annabi ya ce masahabbai: ishtadda gababullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka riƙe kaburburan annabawa suka mai da su wurin sujuda. Wanda hadisin yana littafin Muwatta, yana babu jami'i salat, hadisi na 416. Don haka in kana son ka san me ke jawo fushin Allah, na farko shirka. To shirka ce ba a yi yanzu? Shirka ta hada da sihiri da bokanci. Musulmi nawa ke tafiya ga boka saboda ya shiga wata damuwa ko yana da buƙata? Duk mutumin da ya tafi gurin boka, to kafin ya dawo ya sani Allah yana fushi da shi. Allah ka tsare mu. Haka mutumin da ke sihiri, duk abin da ya zamanto wato za a yi ƙulle-ƙulle da tsatsuba, musulmi ya nisance shi, domin babu shakka nau'i na shirka ne, sihiri shirka ce, wanda a dalilin haka Allah yana saukar da fushinsa akan bawa. Abu na biyu, sababi na biyu da ke saukar da fushin Allah, wato shine sha'awar fasikanci. Mutum ya dinga sha'awar rayuwa na fasikai, wanda in ka dubi gidajenmu haka suke makare yanzu. Sha'awar fasikanci yana saukar da fushin Allah wallahi. Kana kallon yaronka ya yi aski, askin nan kai ka tabbata kwaikwayon kafirai yake, amma baka iya ce masa ya je ya gyara ba. Ta tufafin yara, kayan da suke sawa, da kaga tufafin ka san wannan tufafi ne na fasikai, kana ganin ɗanka ya yi baka hana ba. In ka hana bai bari ba, wannan kuma ka kuɓuta. Dama abin da ake fata shine ka tsawatar, ka hana fasadi a gidanka. Idan yayi a bayan idonka, wannan kuma Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma ka yi ƙoƙari ka ga cewar babu fasikanci, ba a sha'awar fasikanci a gidanka. Wanda sha'awar fasikancin nan shi ke sa ka ga mutane fina-finan banza shi za ka ga suna kallo, sannan ga shiga irin na mutanen banza. Idan babu abin da ake sha'awa face rayuwa irin ta 'yan bol da rayuwa na karuwai ko waɗanda suke drama, irin wannan ne ake fata. Don haka shigansu shine za ka ga ɗan musulmi yana sha'awarsa. To kai mahaifi, iyaye bai kamata a sa ido ba. Babu shakka sha'awar fasikanci tana jawo fushin Allah, wanda Allah ne ya faɗa da kansa a suratul Nahli aya ta 106. Allah ya ce, man sharaha bil kufri sadran, wanda ya cika zuciyarsa da sha'awar kafirci, wanda ya makare ƙirjinsa da sha'awar fasikanci, fa alaihim gababun min Allahi wa lahum azabun azim. Waɗannan suna da wani fushi daga Allah kuma suna da wata azaba mai girma da take jiransu. Sai Allah ya ce zalika bi annahum istahabbul hayatad dunya alal akhirah, sun fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Zaka samu ɗan musulmi ya haddace sunayen 'yan bol sama da mutum 100, ka ce gaya mun sunayen sahabban manzon Allah mutum 10 waɗanda annabi ya musu albishir sun samu gidan aljanna, ba zai iya ba. Amma sunayen 'yan bol ya sani, kuma da yawa iyaye suna gani ba su tsawatarwa. Wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah ya ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul gafiluna la jarama annahum fil akhirati humul khasiruna. Allah ka tsare mu. Alama ce ta munafinci. Wallahi musulmi ya kiyaye sha'awar fasikanci, domin abin da Allah ya faɗa a suratul Fath kenan aya ta 6, wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna sawi Alaihim da'iratu sau'i wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya ɗauki siffa ta munafikai, Allah ya ce to akwai abubuwa guda huɗu. Na farko dai Allah ya yi fushi da shi, na biyu Allah ya tsine mar, na uku Allah ya masa tanadin wutar jahannama, baya ga cewar makomar gaba ɗayan ta bata da kyau. Allah ka mana garkuwa. Don haka sha'awar rayuwa na fasikanci yana jawo fushin Allah. Abu na uku shine cutar da manzon Allah da kuma cutarwa ga musulmi. Karka yadda ka riƙa cutar da musulmi. Cutar da annabi shine dai jagoran mu gaba ɗaya. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, kafirai sun cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manzon Allah ke cewa ishtadda gababullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyihi. Manzon Allah yake nuna haƙorin da aka karya mar a yaƙin Uhudu, yana cewa kai, fushin Allah yayi tsanani ga waɗanda suka yi ma annabin Allah wannan. Annabi yana nuna haƙorin nasa yana faɗa fushin Allah ya tsananta akan wanda ya cutar da jikin manzon Allah. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu ma asaba nabi min aljirahi yawma Uhud, hadisi na 473, da kuma Sahihu Muslim, babu ishtidadi gadabillahi ala man qatalahu Rasulullah, hadisi na 1793. Ba annabi ne kadai ba, shi musulmi gaba ɗaya kar ka yadda ka cutar da shi. Cutar wannan yana zuwa da nau'uka. Akwai cutarwa na harshe. Karka yadda ya zama ɗabi'arka cutar da mutane da harshe. Akwai hadisin Aiz bin Abdullahi al-Muzani, wato wata rana Sayyiduna Abubakar, wato lokacin ya taɓa samun Salmanul Farisi da Suhaibu da Bilal, waɗannan suna cikin asabiqun al-awwalun waɗanda suka fara musulunta. Sayyiduna Abubakar da ya same su sai ya gaya musu wata magana. Wannan maganar da ya gaya musu, daga baya sai hankalinsa ya tashi, yana tunanin kai karfa maganar nan ta ɓata ran waɗannan sahabbai. Saboda haka sai ya je ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa, ya Ababakar, ya Ababakarin, la'allaka agbabtahum. Ya kai Abubakar, ba mamaki fa ka fusatar da waɗannan mutane ta maganar da kai musu. Sai manzon Allah ya ce masa, la'in kunta agbabtahum laqad agbabta rabbaka. To ka sani ya kai Abubakar, in ka fusatar da waɗannan mutane, to fa tabbas ka fusatar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Sayyidina Abubakar ya faɗi magana wanda waɗannan sahabbai sun fusata a dalilin shi, to fa la shakka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ma ya yi fushi da Sayyidina Abubakar. Wannan kalma ta tada hankalin Sayyidina Abubakar. Sai Sayyidina Abubakar ya sake zuwa ya sami Suhaibu da Bilal da Salmanul Farisi, ya ce musu, ya ikhwata agbabtukum, ya ku ‘yan uwana, shin magana da ne muku ɗazun nan ta ɓata muku rai? Sai suka ce, la yaghfirullah laka ya akhi, wallahi magana ba ta ɓata mana rai ba ya kai ɗan uwa. Sannan hankalin Sayyidina Abubakar ya kwanta, saboda abin da manzon Allah ya gaya masa, ya ce in dai maganar da ka musu nan ta ɓata musu rai, to fa la shakka ka ɓata ma Allah Tabaraka wa ta'ala rai, wato ka fusatar da Allah kai. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu min fada'il Salman wa Suhaib wa Bilal, shine hadisi na 2504, wanda in ka dubi halin musulmai a yau, ba damuwa ba ce wai ka ɓata ran ɗan uwa musulmi, ba damuwa ba ce ka faɗa mai abin da zai ɓata masa rai, baka damu ba. Ga abin da manzon Allah ya gaya masa na Abubakar, hankalinsa ya tashi. Sannan akwai cutarwa ta hanyar yaudara. Karka yadda ka yaudari musulmi. Yaudaran musulmi shi ma yana jawo fushin Allah. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man halafa ala yamini sabrin, duk wanda ya rantse da gangan, yaqtati'u biha mala imri'in muslimin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Wanda ɗabi'ar 'yan kasuwa kenan. An zo za a sai kaya a wurinka, nawa wannan? Sai mutum ya ce wallahi kaza na saya, kuma ƙarya yake. Ya rantse da Allah akan ƙarya saboda kawai wannan mutumin ya sai kayan shi. Manzon Allah ya ce to wannan ɗan kasuwan zai haɗu da Allah yana fushi da shi.
A lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 77 ta suratu Ali Imran: innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Duk wanda yake sayar da rantsuwansa, yana amfani da rantsuwa saboda ya samu kuɗi a ciniki. Don haka rantsuwa a ciniki haramun ne, ba shi da amfani. Domin da zaran ka yi ƙarya, to kamar ka sai da addini ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk mutumin da zai rantse saboda ya sai da kaya, to wannan mutumin a lahira da farko dai Allah ba zai magana da shi ba, sannan Allah ba zai kalle shi ba, kuma Allah ba zai tsarkake shi ba, sannan akwai tanadin azaba a kan shi saboda ya rantse ya cuci musulmi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, inda yake fassara ita wannan aya ta suratu Ali Imran, hadisin 7445. Sannan akwai cutar da musulmi da hannu, shi ma yana jawo fushin Allah. Kaga ka cutar da musulmi da bakinka yana jawo maka fushin Allah. Cutar da musulmi ta yaudara yana jawo fushin Allah. Sannan cutar da musulmi da hannu shi ma yana jawo fushin Allah. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin alamomin ƙarshen zamani. Ya ce yushiku an in talat bikum mudda, in talat bika muddatun, idan ka yi tsawon rai to za ka gani an tara qauman fi aidihim mislu aznabil bakar, za ka ga wasu mutane suna yawo da dorina, sun riƙe dorina suna yawo a gari. Wannan bai auku a zamanin Annabi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi tsawon rai za ka gani. To gashi nan muna gani mutum yana tafiya da dorina, dorinan nan zai daki wata dabba ne? A'a, dukan mutum zai yi da ita. Shine manzon Allah ya ce yagduna fi ghadabillahi wa yaruhuna fi sakatillah, suna safiya a cikin fushin Allah, haka ma yammaci sun tashi da fushin Allah, sun wuni da fushin Allah. Duk wanda zai riƙe dorina niyyarsa wato shi ya kai ya cutar da wani da hannunsa, to wannan mutumi yana rayuwa ne a cikin fushin Allah. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nari yadkhuluha al-jabbarun, wanda yana cikin alamomin yan wuta. Wannan hadisi ya tabbata, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kana neman ka san waye dan wuta daga duniya, to shine mutumin da yake yawo da dorina a hannunsa, wanda yana da hadari ƙwarai, Allah shi kare mu. Shine hadisi na 2857. To cutarwa na huɗu wanda shi ma yana jawo fushin Allah ga musulmi, wato shine kashe musulmi. A kashe musulmi saboda dukiyarsa, ko a kashe musulmi saboda wata manufa ta kabilanci ko wata manufa ta siyasa don neman duniya. Wannan kan Allah da kansa ya faɗa a Suratul Nisa'i aya ta 93. Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, to masa wutar jahannama ce. Sai Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya masa tanadin wata azaba mai girma bayan waɗannan. Wanda zai kashe mumini da gangan, ba wai saboda muminin nan ya aikata wani laifi ba. Wanda in ka dubi rayuwar mu ta yau, waɗannan abubuwa da aka ƙirga guda hudun gaba ɗaya muna cikin su. A cutar da musulmi ta harshe, a cutar da musulmi ta yaudara, a cutar da musulmi da hannu, a kashe ma musulmin saboda neman duniya. Waɗannan abubuwan guda huɗu kowane ɗayansu yana saukar da fushin Allah a duniya, to bare kuma gaba ɗayansu ana yin su a yau. An kai lokacin da shi mutum baya ma farin ciki sai in wani ransa ya ɓaci. Murnan mu shine ɓacin ran wani. Misali zan baku, idan aka ce maka sallah ta zo, za ka ga 'ya'yanmu su za su ɗauki babur sai su cire salansa ɗin. A cire salansar, a ringa gudu ana murɗa babur ɗin na yana ƙara. Ƙaran nan ai musulmi na cutuwa da shi ko? To shi farin cikinsa shine kai naka ran ya ɓaci, wanda kuma kaga abin da yake aikatawa ya jawo fushin Allah, shi bai ma sani ba. Allah ka tsare mu. Abu na huɗu wanda ke saukar da fushin Allah shine kuntata ma iyaye. Allah ka kare mu. Wanda ya zo ya samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullah bin Amrin, Allah ya ƙara masa yarda, wanda manzon Allah yake cewa ridallahi fi ridal walidi, ridar rabbi fi ridal walidi. Yardan Allah yana tare da yardan mahaifi. Wa sakhatur rabbi fi sakhatil walidi, fushin Allah yana tare da fushin mahaifi. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana silsilatu sahiha hadisin 516. To kar ka ɗauka mahaifi ne kaɗai, har da mahaifiya. Saboda shi wanda ya ruwaito hadisin nan, Abdullahi bin Amrin, akwai riwayarsa da ta zo a littafin al-Mu'jam na al-Imam Tabarani. Riwaya ta biyu, manzon Allah ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Yardan Allah yana tare da yardan iyaye, fushin Allah na tare da fushin iyaye. Kaga lafazi guda ya taho da wato yardan mahaifi, lafazi na biyu ya zo da yardan iyaye gaba ɗayansu. Idan kana son ka samu yardan Allah, to nemi yardan iyayenka. Wato wannan ya nuna cewar ba wai bakin iyaye ne yake da haɗari ba, zuciyar iyayen ma tana da haɗari. Domin ko da mahaifinka, iyayenka za su ce na Allah ya maka albarka, su faɗa da baki, idan ransu bai yi daɗi game da kai ba, Allah ya yi fushi da kai. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka ba wai ka samu kyakkyawar kalman iyaye ne kaɗai ba, ka yi ƙoƙari ka samu yardansu da zukatansu, ya zama sun yarda da kai, to sannan Allah zai yarda da kai. Amma dan kalma ta baki, saboda ai mutum yana iya faɗan kalma ta baki don ya kwantar da hankalinka, amma a zuciyarsa bai jin daɗinka. Wanda zai zama iyayensa a zukatansu ba su jin daɗinsa, to rayuwarsa ba ta nagarta a duniya. Wanda hadisin nan yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3507, yana Sahihu Targhib hadisi na 2503. Illa dai abin da malamai suka ce laisa alal itlaq, su kuma iyayen da suka samu wannan dama, ba wai haka kawai sai iyaye su nuna ɓacin rai ga ɗansu ko da ɗan ya riƙi gaskiya sai a ce wata yana tare da fushin Allah, ba gaskiya ba ne. Wannan ya zo cikin Faidul Qadir, yana mujallar na 4 shafi na 44. Wato idan fushin iyaye zai yi tasiri a kan yaro, to sai fa idan yaron nan ya saba ma Allah. Amma idan abin da yaron ya aikata bai saba ma Allah ba, su ne suka saba ma Allah, to ai abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani shine wattabi sabila man anaba ilai summa ilayya marji'ukum. Idan iyayen sun bar gaskiya, to kai bai kamata ka bar gaskiyan ba. Ka yi musu biyayya, ka yi musu kyautatawa, amma abin da suka ma umarni na barin gaskiya, wannan ba za ka yi shi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan iyaye suka so ka yi abu, wannan abin ya dace da son Allah, to saba musu haɗari ne, saboda yana jawo fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka lura, duk mutumin da yake tare da fushin iyaye bai gamawa lafiya, bai rabuwa da bala'i da musiba a rayuwar shi. To fushin iyaye yana da haɗari, wanda shi ma in ka duba za ka ga rayuwar hakan nan take. Yaro iyayensa su ce ka daina, amma ba zai bari ba, saboda bai damu da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah kai mana tsari. Abu na biyar wanda ke saukar da fushin Allah shine hana bin addinin Allah. Hana bin addinin Allah, wanda kuma kaga yana sauka kan iyayen su kansu. Ka hana bin addini ta maganarka ko ta aikinka, to yana jawo maka fushin Allah, wanda za ka samu mutane da dama sun hana 'ya'yansu sanya hijabi. Musulmi ne zai hana 'yarsa ta sa hijabi. Musulmi ne idan ɗansa ya aje gemu ya kira shi ya ce je ka aski, saboda tsabar ƙin sunnar Manzon Allah. Duk wanda ya hana abi addinin Allah, to yana jawo ma kansa fushin Allah kowaye. Kaga saba ma iyaye yana saukar da fushin Allah, su kuma iyayen su hana ‘ya'yansu su bi Allah yana saukar musu da fushin Allah. So in ka lura sai ka ga wato abubuwan da ke saukar da fushin Allah suna da dama, sannan mutane suna cikin su tsundum. Allah ka tsare mu. Wanda wannan ya zo cikin Alkur'ani a Suratu Shura aya ta 16. Allah ya ce wallazina yuhajjuna fillahi. Kaga nan Allah ya hada, ya ce duk waɗanda suke jayayya kar a bi Allah, duk waɗanda suke jayayya, yukhasimuna anillah, waɗanda suke husuma, ya'ani fillah, suna hana abi addinin Allah, min ba'di mastujiba lahu, A bayan mutane sun amshi addinin, su suna ta ƙoƙari su ga cewa mutane sun bar addinin. Za ka ga mutum ne, yaronka Allah ya sa mai son shiriya, saboda haka yanzu ƙoƙari yake san addinin Allah, amma kai ba wannan kake so ba, sai ka ringa ƙoƙarin hana shi. Hujjatuhum dahibatun inda rabbihim, duk hujjar da za su bayar a ranar lahira lokacin da Allah zai musu hisabi, Allah ya ce hujjan nan ta banza ce. Wa alaihim gababun, kuma suna tare da fushin Allah. Walahum azabun shadid, sannan suna da wata azaba mai tsanani. Idan uba ya hana ɗansa bin addinin Allah, ya shirya hujjar da zai ba ma Allah a ranar kiyama. Allah ya ce kuma duk hujjar da zai bayar hujjar banza ce, in ji Allah. Hujjatuhum dahibatun inda rabbihim, duk hujjar da za su bayar ta banza ce a wajen Allah, sannan ga fushin Allah ya sauka a kansu. Abu na shida wanda ke saukar da fushin Allah shine mutum ya san ƙarya ƙarya ce, amma ya dage yana kare ta. Al-mukhasama fi batil, wanda yana shafan mu'amala, yana shafan addini. Ka riga ka san wannan abu tafarki ne na banza, amma mutum ya dage yana kare ƙarya. Ya san ƙarya ce ta addini ko ta mu'amala, amma ya tsaya yana kare wannan ƙaryar, to ba shakka yana jawo kansa fushin Allah. Wanda ya samu hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man khasama fi batilin wa huwa ya'lamuhu, duk wanda yake husuma akan ƙarya, ya san ƙarya ce amma ya dage yana kare ta, imma ta addini, imma ta mu'amala. Na za ka samu wani ya dage yana ta kare ƙarya na addini. Sai Allah, annabi ya ce, lam yazal fi sakhatillahi hatta yanzi'a, baya gushewa yana cikin fushin Allah sai ranar da ya daina wannan jayayya din. Domin haka yasa idan ka gane gaskiya ka bi ta kawai, kar ka yadda ka ce za ka yi faɗa da ita, don in ka yi faɗa da ita da Allah kake faɗa. Da ka gane wannan gaskiya ne, to Allah ka yafe mana abin da muka yi a da, Allah ka nufe mu da bin wannan gaskiya da tabbata akan ta har mutuwa, shine addu'arka. A riwaya ta biyu, manzon Allah ya ce, man a'ana ala khusumatin bi zulmin, duk wanda ya tallafa ma jayayyar ƙarya, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya jawo ma kansa fushin Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man a'ana batilan liyudhiba bi batilihi haqqa faqad bari'at minhu zimmatullahi wa zimmatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san wannan abun ƙarya ne amma ya dage yana ta kare wannan ƙaryan, manzon Allah ya ce to ni na barranta gare shi kuma Allah ma ya barranta gare shi. Wato babu shi, babu wata alaka tsakaninsa da Allah da manzon shi. Hadisin wato yana da kyau, yana silsilatu sahiha, yana hadisi na 1020. Abu na bakwai wanda ke saukar da fushin Allah shine abota da ƙawance da kafirai da kuma fasikai. Ya zamanto mutum yana aboki da mutumin banza, ya san mutumin banza ne amma bai bashi ba. Mace ta san wannan matar banza ce amma ƙawarta ce. Duk wanda zai yi ƙawance da mutumin banza to yana jawo ma kansa fushin Allah. Wannan shi ma Allah ne da kansa ya faɗa a suratul Mumtahina aya ta 13. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tatawallaw qauman ghadiballahu alaihim, kada ku yadda ku ringa abota da mutanen da Allah ya yi fushi da su. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Wanda akwai hadisi kuma da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi ya ba da misali da wanda zai zauna da wani. Mathalul jalisi salihi wal jalisi sau'i, misalin abokin zama na ƙwarai da abokin zama na banza, ka mathali sahibil miski wa kiril haddad, kamar mutum ne mai sai da turare ka zauna kusa da shi, ko kuwa mutum ne makeri ka zauna kusa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya'damuka min sahibil miski, shi wannan da kai abota da shi mai sai da turare, idan kuna zaune ba za ka yi asara ba. In ma tashtarihi aw tajida rihahu, ko dai baka saya ba to zaka ji kamshin turare, ai ka dai karu. Wakirul haddad, Amma idan ka zauna kusa da makeri fa, Annabi ya ce yuhriqu bizalika badanaka aw saubaka, ba mamaki ya ƙona jikinka ko kuma ya ƙona maka tufafi. Aw tajidu minhu rihan khabitha, ko ka samu mummunan wari, ƙarni, saboda kana zaune da wato ainihin makeri, wanda ya nuna cewa zama da mutum yana tasiri. Zama kusa da mutum yana tasiri. Idan ka yi abota da mutum, to babu shakka idan mutumin banza ne sai ya shafe ka. Idan ka yi abota da mutum, idan mutumin kirki ne sai ya shafe ka. Allah ya hana mu, Allah ya hana mu ƙawance da abota da mutanen banza. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusahib illa mu'mina, kar ka yadda kai abota kai ƙawance da kowa sai mumini. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2395. Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ya fi ba da tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi, kowa yana kan addinin abokinsa ne. Idan an tashi a lahira, ina abokinka? Idan kafiri ne to kuna tare, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan fasiki ne kuna tare. Shine manzon Allah ya ce fal yanzur ahadukum man yukhalil, ya kamata kowa ya dubi da wa yake abota tun daga duniya kafin a je lahira, domin za ka tashi ne akan addinin abokinka, addinin kawa. Hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 927. Abu na takwas da yake jawo fushin Allah shine yaɗa al'ada na banza. Al'adar banza idan musulmi ya yaɗa ta, to ya jawo makansa fushin Allah. Akwai ma hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana abgadun nasi ilallahi salasa. Manzon Allah ya ce waɗanda Allah ya fi fushi da su a lahira mutum uku ne. Allah ka sa ba mu cikin su. Mutane uku Allah ya fi fushi da su. A wata riwayar ya ce inna ajra annasi ala Allah, mutanen da suka fi ƙarfin hali ga Allah mutane guda uku ne. Na ɗaya, mulhidun fil harami, wanda zai shirya tun daga Najeriya ya tafi Makka don ya saba ma Allah. Kasan akwai su suna nan da yawa a yau. Akwai su, zaka ga wani barawo ne, amma shi satar tashi ma ba ta Najeriya ba ce. Zai biya kuɗi ya tafi Makka don ya yi sata. A wani kuma, wata kuma karuwanci za ta yi. To duk mutumin da zai bar ƙasarsa ya je harami ya saba ma Allah, manzon Allah ya ce to idan ma kana neman waɗanda Allah ya fi fushi da su a lahira, wannan number one ne. Saboda tsageranci ne, wato ya nuna ma Allah barin zo wurin da kace yana da tsarki in ɓata shi. Allah shi kare mu. Na biyu, mubtagin fil Islami sunnatul jahiliya, mutumin da yake sha'awar a samu al'adu na jahiliya su yaɗu a tsakanin musulmai. Idan mutum yana sha'awar al'adun kafirai su yaɗu a tsakanin musulmai, to babu shakka yana cikin waɗanda Allah yake fushi, ya fi fushi da su a lahira. Sai na uku, manzon Allah ya ce muttalibu dami imri'in bi ghairi haqqin li yuhriqa damahu, mutumin da ke neman wani musulmi ya kashe babu haƙƙi, wanda shi ma yanzu yayi yawa. Zaka ga mutum ya nemi musulmi ne ya kashe kawai saboda dukiya. Manzon Allah ya ce wannan mutumin yana cikin mutane guda uku da Allah ya fi fushi da su a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu man talaba dama imri'in bi ghairi haqqin, hadisi na 6882, wanda Ibn Hajar daga cikin malamai da suka yi sharhin wannan hadisin a littafin Fathul Bari, mujalla na 12, shafi na 219, ya ce almuradu bi ha'ula'i salasa annahum abgabu ahlil ma'asi ila Allah. Banda shirka, idan aka tashi a lahira, in kana neman waɗanda Allah ya fi fushi da su, mutane uku ne. Mutum na farko shine mutumin da musamman ya tafi harami, ya je Makka ko ya je Madina don ya saba ma Allah. Na biyu, mutumin da ke sha'awar yaɗa al'adun banza a tsakanin musulmai. Na uku, mutumin da ke neman wani ya kashe shi ba tare da hakki ba, yana neman wani ne ya zub da jininsa alhali babu hakki a tsakaninsu. To idan aka ce mai son ya yada al'adu na kafirai a tsakanin musulmai, wannan irin al'adu ga sunan a fili muna gani.
Al-muradu man yuridu baqa siratul jahiliya aw isha'ataha aw tanfidhaha. Musulmi ne yake sha'awar a ce al'adun banza sun yaɗu a tsakanin musulmai. Idan aka ce sunnatul jahiliya, ismu jam'in ya ummu jami'a ma kana ahlul jahiliya ya'taqidunahu wa yaltahiqu bidhalika ma kanu yaf'alunahu. Duk abin da kafirai suke yi, idan mutum ya yi sha'awar ɗauko shi ya kawo tsakanin musulmai, to ya shiga cikin waɗannan. Wanda Ibn Taymiyya a littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, saboda haka ma ya rubuta wannan littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, ya rubuta littafin saboda ya ƙirga maka abubuwan da idan ka bi su to ka bi tafarkin mutanen ƙwarai, ya kuma jera abubuwan da idan an aikata su to fa za a jawo fushin Allah ko za a jawo azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. A shafi na 231 ya ce wa hadha nassun amun yujibu taharima mutaba'ati kulli shay'in kana min sunanil jahiliya fi a'yadihim. Duk abin da ya shafi al'adar kafirai ne a lokacin buki, to a nisance shi. Wa gairu a ayadihim. Kafirai aka sani suna yin wannan abin a lokacin buki. Ya ce to idan ka aikata shi, ka yi ƙoƙarin ka yaɗa muguwar al'ada a tsakanin musulmai. Wanda in ka dubi rayuwarmu a yau haka ne. Bukukuwanmu, idan za a yi buki, al'adar kafirai ita ce ake sha'awa. Tarika da za a yi, musamman lokacin aure. Musulmai ne ‘ya'yansu za su yi aure, amma in ka taho sai ka ɗauka ai auren nan na Kirista ne. Saboda haka idan yaran sun shirya, iyayen kuma ai bai kamata su bi su ba ko? Ma za ka samu da iyayen da 'ya'yan duk an taru ana yada al'adan kafirai a tsakanin musulmai. A ce maka akwai ranar uwa, akwai ranar Fulani, akwai ranar ƙauyawa. To wanda ina yake a sunnar Manzon Allah? A hayo ganguna da makiɗa, idan ma ba makiɗi to za a je a ɗauko hayan ƙaton lasifika, a yi ta kiɗa ana rawa. To a nan akwai tambaya, ai aure ana son ya yi albarka ko? Shin wannan auren zai samu albarkan Allah? Allah shi ke sa albarka ma aure, shi ko Allah ya riga ya fushi da auren. Ku lura da kyau abin da manzon Allah ya faɗa a lahira, waɗanda ma Allah ya fi fushi da su, su ne waɗanda suka nemi yaɗa al'adar kafirai a tsakanin musulmai. Yanzu ga shi abin da Allah ya yarda da shi ba shi ake so ba, abin da Allah yake fushi da shi shi ake so. Kuma ya faɗa mana a suratu Muhammad aya ta 28, zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu. Sun bi abin da yake fusatar da Allah, sannan sun kyamaci abin da Allah ya yarda da shi. Yanzu in ka dubi aurenmu, me Allah ya yarda da shi? Allah ya yarda idan an yi aure, mata ne maza ne su yi walima. Don walima ba ta tsaya ga maza kaɗai ba, har da mata. A taru a dafa abinci a taya su murna, Allah shi albarka, Allah shi albarka. Wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, auren sai ya albarka. Waliman nan ko da mata ne a nemi wata ta zo ta yi wa'azi, ko da namiji ne zai zo ya wa'azi, ya fi dai a ce an yi kwaikwayon kafirai. To wannan shine abin da Allah ya yarda da shi, sai aka wayi gari ba ma sha'awarsa. Abin da ake sha'awa shine abin da yake jawo fushin Allah. To bayan an jawo fushin Allah, an yi kiɗa, an yi rawa, sannan sai a ce to Allah ya sa mu auren albarka. Wanda ya yi fushi da auren shi zai sa albarkan ko wani ne daban? Ai da ma za a ce shaidan ya yi albarka ma abin da ya fi ko? Saboda shi dai Allah yana fushi da shi. An riga an jawo fushin Allah, sannan a ce Allah ya masa albarka. Kuma billahi azim, ka lura da duk auren da aka kulla shi aka saba ma Allah, ka dube shi da kyau, da wuya a gama lafiya baka ga bala'i ya shigo shi ba, saboda fushin Allah yana kan wannan auren. Don haka wani da wuya a kai shekara guda auren bai samu tangarɗa ba. Fushin Allah jama'a, idan kafiri bai yadda da Allah ba, mu fa musulmai ne, muna sallah sau 5 a rana, dan me muke sallah in ba mu yadda da Allah ba? Idan Allah ya ce ku bari, sai muka ƙi bari. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, in ya yi fushi da mu zai fa ɓata aikin mu.
Fa ahbata a'malahum, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk binciken da mutum zai idan yayi, zai tarar da cewa da fasikanci da albarka ba sa haɗuwa, kishiyoyin juna ne. Ba yanda za a yi fasikanci da albarka su zama daidai. Kamar mutum ne ce makaruwa Allah ya miki albarka. Ya za a yi fasiki sannan kuma ya samu albarkan Allah subhanahu wa ta'ala? Sayyiduna Umar yana cewa inna qaumun akramana Allahu bil Islami, mu mutane ne da musulunci ya daraja mu. Abin da yasa kaga kafiri a Najeriya yana sha'awar musulmi saboda addini ne. Shine Sayyidina Umar ya ce faman yaltamisul izza bi ghairi islam yuzilluhu Allah. Duk wanda ya nemi ɗaukaka ta wata hanyar da ba ta musulunci ba, to ba zai samu wannan ɗaukaka ba, sai dai kaskanci. Alkawarin Allah ne. So idan kenan za ka saba ma Allah saboda kana neman jin daɗi, to wannan jin daɗin kai da shi har abada. Shine abin da Sayyidina Umar yake gaya mana. Allah ka tsare mu. Wanda yana suna kitabu sharhu sunna na al-Imam Bagawi, yana mujallar na 13, shafi na 124. Abu na tara wanda yake jawo fushin Allah, wato shine mace ta ƙi jima'i ga mijinta, wanda ya samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannunsa, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi, babu mutumin da zai kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, fata'aba alaihi, taqi wannan jima'i din, illa kana alladhi fis sama'i sakhitan alaiha. Sai da manzon Allah ya rantse, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, idan miji ya kira matarsa ta ƙi yarda, to wanda ke sama yana fushi da ita hatta yarda anha, sai ranar da hankalin mijin ya kwanta. Manzon Allah sai da ya rantse ya faɗa. Wanda hadisin wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim, yana babu tahrimi imtina'il mar'ati ala zawjiha idza aradaha wa nashri ahadihima sirra al-akhar, hadisi na 1436. Akwai lafazin hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari, yana babu idza batatil mar'atu muhajira firashi zawjiha, hadisi na 5193. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza batatil mar'atu hajira firasha zawjiha, idan mace ta kwana ta ƙaurace ma shimfiɗar miji, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku suna tsine mata har gari ya waye. Allah ka tsare mu. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la tuqbalu lahum salatun, mutane guda uku Allah bai karɓan sallar su. Kaga al'amarin yana da girma. Mutane uku Allah ba zai karɓi sallar su ba. Wala tas'adu lahum hasana, babu wani aikin lada da za su yi wanda za a haura da shi sama. Kaga ya gwada duk wani abin da mutum zai yi ma ba lada a kan shi. Mutane uku. Na ɗaya, al'abdul abiqu hatta yarji'a ila mawalihi, idan bawa ya guji masu mallakarsa, hatta yarji'a ila mawalihi, sai ranar da ya dawo. Fa yada'u yadahu fi aidihim, ya miƙa hannunsa gare su. Na biyu, wal mar'atu sakhitatu alaiha zawjaha, al mar'atu sakhitatu alaiha zawjuha, matar da mijinta yake fushi da ita. Manzon Allah ya ce Allah bai karɓan sallanta, ba ma sallah ba, duk wani aikin lada da ta yi Allah ba zai karɓa ba. Na uku, as-sakaranu, mutumin da ya shiga maye, ya sha ƙwaya ko ya sha giya, hankali ya rabu da jikinsa, Allah bai karɓan komai da ya yi hatta ya suwa. Manzon Allah ya ce sai ya dawo hayyacinsa. Hadisin yana Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, haka nan Sahihu Ibn Khuzaima da Sahihu Ibn Hibban. Sannan akwai riwaya ta Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Imamu qaumin wa hum lahu karihun. Akwai na hudunsu, shine mutumin da ya limanci mutane alhali ba su son shi. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 360. To wannan ya tabbata daga manzon Allah, idan mace ta ƙi yadda mijinta ya yi jima'i da ita, ba kuma tana cikin jinin al'ada ba ne ko na biki, ba kuma rashin lafiya ba ne, to ga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ga tsinuwar mala'iku. Hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To zaka ce shi ma miji haka ne? La.
Babu shakka shi ma miji da mace za ta neme shi ya ƙi, ya aikata haramun. Wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 32, shafin 271. Amma idan aka ce Allah yana fushi da shi fa, a'a, babu wannan hujja. Ita ce aka ce in ba ta yadda ba akwai fushin Allah a kanta, amma shi ya yi haram, ba a ce akwai fushin Allah a kansa ba. Wani zai ce ko kamar ai an fifita miji ta wannan gefe, ba haka ba ne. Wato akwai bambanci tsakanin sha'awar namiji da kuma sha'awar mace, wanda malaman sunna sun tabbatar mana tuntuni. Yanda kaga halittar maza daban ce da ta mata, hakanan sha'awar maza ma daban ce da ta mata. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Qurtubi, littafin Al-Mufhim lima Ashkala min Talkhis Kitab Muslim, shekararsa 786 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya ji kanshi. Yana mujallar na farko, shafi na 161, akwai littafin da ya ma sharhi, ya yi ma Sahihu Muslim sharhi. Ya ce akwai bambanci tsakanin sha'awar maza da sha'awar mata. Shi yasa idan mace ta ƙi mijinta ya yi jima'i da ita, Allah yana fushi da ita. Amma kuma ba a samu irin haka ga namiji ɗin ba. Yana bayani ya ce shi namiji yana da bambanci ta wajen mace ta gefen sha'awa. Faqad la yanshitu rajul fi waqtin tad'u, tana yiwa mace ta nemi jima'i ga mijin nata a lokacin da shi kuma bai da ma sha'awa ɗin. Amma ita fa, ita mace tana da bambanci da namiji, domin ko ba ta da sha'awar tana iya jima'i din. Amma shi namiji idan babu sha'awar ba zai ma iya jima'in ba. Kaga inda aka samu bambanci. Saboda haka yasa mata akan iya musu fyaɗe, amma namiji ba za a iya mishi ba. Misali a ce namiji, mace ta mara fyaɗe ba zai yiwu ba, saboda shi namiji sai da sha'awar ma zai yi jima'i din. Amma ita mace fa ko babu sha'awar za ta yi jima'i din. Don haka yasa ta gefensa ana iya samun uzuri, domin akwai abubuwa da dama waɗanda ke hana sha'awar namiji din, wanda cikinsu akwai rashin lafiya. Qad tujami'ul mar'a wa hiya la tashtahi bi khilafin rajuli wa asbabun kasira tamna'u shahwatahu. Dalilai da dama waɗanda suna hana sha'awar namiji, wani rashin lafiya ya hana sha'awa kuma na lokaci mai tsawo. Amma ita mace sai ya zamanto akwai bambanci ta tsarin halittar. Saboda haka yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah bai ce yana fushi da miji ba, saboda ana samun yanayin da shi mijin ba yanda za a yi sha'awa din. Amma ita mace ko babu sha'awar, wato tana iya biyan buƙatar mijin nata, wanda in ba ta yi hakan ba, abin da ya sa aka samu fushin Allah, to za a samu buɗe ƙofar fasikanci. Domin idan mijin yana buƙatar jima'i da matarsa sai ta ƙi yarda, to abin da zai faru shine shaidan ya yi amfani da zuciyarsa ya kai ga tunanin auka mu fasikanci, wanda ta dalilin haka yana iya ɗebo cuta kuma ya kawo wa ita wannan matar da ta jawo haka. Saboda haka buɗe ƙofar sharri haramun ne. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mace ta ƙi wato mijinta ya kusance ta, to Allah Maɗaukaki yana fushi da ita. Wanda yana daga cikin sharhin da manyan malamai suka yi, kamar Alhafiz Abdulrahim al-Iraqi, shekararsa 636 rabonsa da duniya a yau, yana cewa wannan ya nuna cewa idan mace ta ɓata ran mijinta, to ta aikata wani abu daga cikin alkaba'ir, manyan zunubai. Wa hadha iza gadu bi haqqin, idan ya zamanto kenan akan gaskiya ne fushin nasa ya tabbata. Amma idan fushinsa bai dace da sunnar Manzon Allah ba, to wannan fushin bai da tasiri a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yana cikin Faidul Qadir, mujallar na farko, shafi na 442. Don haka abu ne wanda ya zama wajibi wato mata su kiyaye, yana daga cikin abin da ke jawo fushin Allah. Abu na 10 wato shine neman yardan mutane. Duk wanda yake neman yardan mutane ba yardan Allah ba, to zai jawo ma kansa fushin Allah. Wato komai za ka yi, ka riƙa sa neman yardan Allah a zuciyarka, ka daina sa neman yardan mutane. A'a, mutane barin yi kaza su yabe ni, wannan ba daidai ba ne, musamman shugabanni. In ka lura shugabanci gaba ɗaya, musamman a zamanin yanzu, mutane sun fi la'akari da me suka yi aka yaba musu, maimakon su riƙa neman yardan Allah kaɗai, ko da jama'a ba za su yaba musu ba. Wato akwai misalin labarin da wani ya bayar, ana kiransa Abdulwahab bin Wardi, yana cikin mutanen Madina.
Lokacin bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Muawiya, lokacin da Muawiya ya samu shugabanci, Aisha tana da rai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Muawiya yana Siriya, yana Damascus, nan ne headquarter a wancan lokaci. Ya aiko wasiƙa musamman zuwa ga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce mata: "Uktubi ilayya kitaban tusini fihi. Yanzu na samu shugabanci, ina son ki rubuta min wasiƙa wanda za ki min wasiya a cikin wannan wasiƙar. Wala tuksiri alayya, kuma wannan wasiyar karki min magana da za ta min yawa, ki min wasiya takaitacciya." Shugaban musulmai ya aiko wasiƙa ga matar manzon Allah, yana son matar Annabi tamar wasiya saboda ganin darajarta. Shine sai ta aika mar da takarda ita Aisha. Abinda takaddan ta kunsa shine: "Salamun alaika, amma ba'du, fa inni sami'tu Rasulullahi yaqul." Tace: "Amincin Allah ya tabbata gare ka, na samu wasiƙarka akan kana buƙatar nasiha ta takaitacciya." Tace: "To, na ji manzon Allah yana cewa manilta masa ridallahi bi sakhatin nasi, wanda yake neman yardan Allah kawai, ko da ran mutane zai ɓaci, shi neman yardan Allah kawai yake. In dai zai samu yardan Allah, buƙatarsa ta biya, ko da duniya kowa zai ƙi wannan abin." Aisha ta ce: "Kafahu Allahu mu'natan nasi, to Allah zai kare shi daga sharrin mutane." Kaga wannan ya kamata a ce shugabanni su ɗauki wannan laƙani. Annabi ya ce idan shugaba ya zama niyyarsa ita ce neman yardan Allah, ko da ƙasar gaba ɗaya za ta ƙi shi, to sai Annabi ya ce Allah zai tsare shi daga sharrin mutane ɗin. Wa manilta masa riban nasi bi sakhatillahi, amma wanda ke neman yardan mutane ya jawo ma kansa fushin Allah, zai aikata abin da Allah yana fushi da mai aikatawa saboda kawai ya samu yardan mutane. Wanda in ka lura da halayen 'yan siyasa a yanzu shine. Saboda haka 'yan siyasa suna iya zuwa ƙungiyar karuwai su kira su, sai a zo a ce: "To, idan mun samu za mu ba ku 'yanci." Ko yana faruwa da 'yan daudu, duk wani fasikanci da yake ana neman ƙuri'a ne ba yardan Allah ba. Saboda haka ko da taro za a yi na kafirai ya zo ya yi rawa zai iya, saboda yana neman ƙuri'arsu. Kaga shi zai bi fushin Allah saboda neman yardan mutane. Shine manzon Allah ya ce: "To, wakalahu Allahu ila nasi, sai Allah ya ƙyale shi da mutanen." Duk wanda zai nemo fushin Allah saboda yana neman yardan mutane, to Allah zai bashi ga mutanen. Idan aka ce Allah ya barka ga mutane, mutum ya taɓe. Iyakar maganan Aisha kenan, sai ta ce: "Wassalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka." Wannan wasiƙa tana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1967, da Sahihu Targhib, hadisi na 2250. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a Suratu Tauba cikin Alƙur'ani, aya ta 62: "Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin." Allah da manzonsa su ne mafi cancantar musulmi ya nemi yardansu, in dai musulmin yana da imani. Su kaga in dai akwai imani, ba wai yardan ɗan adam za ka sa a zuciyarka ba, buƙatar ka shine ka samu yardan Allah da kuma yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to imani ya tabbata. Allah ya samu dace da wannan. Sannan dalili da ke jawo fushin Allah na 11 shine mutum ya daina addu'a. Addu'a tana da kima ƙwarai. Idan ka daina addu'a, to ka jawo kanka fushin Allah, wanda Annabi ne ya faɗa, hadisin ya zo ta riwayar Abu Hurairah marfu'an: "Man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi." Manzon Allah ya ce duk wanda bai roƙon Allah, to Allah yana fushi da shi. Saboda haka yasa addu'a kusan ibada ce, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi. Wato ita addu'a ibada ce. Kar ka ɗauka yanzu tunda ka yi kuɗi ba za ka roƙi Allah ba. Duk halin da ka samu kanka, ka roƙi Allah. Idan baka da kuɗin ne, roƙi Allah ya baka. Idan ka samu kuɗin ne, ka roƙi Allah ya tsare ma, ko ka roƙi Allah ya taimaka maka ka iya sarrafa dukiyar ta hanya ta ƙwarai, ko ka roƙi Allah ya kare ka kada wannan dukiya ta zama sababin halakar ka maimakon tsira. Ashe kenan ɗan adam a ko da yaushe yana buƙatar wani abu wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Don haka in mutum ya daina addu'a gaba ɗaya, to Allah yana fushi da shi. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2654, wanda sharhinsa ya zo a Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 98. Tawa radatil atharu an nabi bi targibi fi du'a wal hass alai. An samu hadisai da dama daga annabi waɗanda suke kwaɗaitar da mu mu riƙa yin addu'a. Manzon Allah ya kwaɗaitar da mu mu dage wajen addu'a, kamar hadisin Abu Huraira: laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Babu abin da ya fi daraja a wajen Allah kamar addu'a. Wato duk ibadar da za ka yi, addu'a wato darajar ta yana da yawan gaske. Saboda haka in ka dubi sallar kanta, za ka ga tsarin ta ma addu'a ce. Fatiha da aka ce mana farilla ce, ita kanta tsarin ta addu'a ce. Bayan da za a yi kai sallah ka gama baka roƙi Allah ba. Hatta zikiri da za ka yi a ruku'i da sujuda sai zama akwai addu'a. To don haka yasa Allah ya kwaɗaitar da mu ta hadisai da dama. Za ka samu a Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sahihu Ibn Hibban, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Sannan akwai riwayar da manzon Allah ya ce: man lam yas'alillah yaghdab alai. Wanda duk baya roƙon Allah, to Allah yana fushi da shi. Wa ma'anar hadisi allam yas'alillah man lam yas'alillah yubghidhu wal mabghudu maghdubun alaihi wallahu yuhibbu an yas'al. Wanda baya roƙon Allah, to lallai Allah baya son shi. Idan mutum Allah baya son shi, to zai fushi da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son dan adam ya zamanto mai roƙonsa, mai kwaɗayin alkhairi wajensa. Don haka yasa idan baka addu'a, to Allah yana fushi da kai. Sannan akwai haɗari, duk wanda baya addu'a zaka samu ya koma ga shirka ko ya koma ga bokaye, saboda yana ganin ta wannan hanya zai samu biyan buƙata. Abu na 12 wanda ke jawo fushin Allah shine kasa haƙuri. Kaga dai musiba ce za ta sauka ma, amma musibar in ta sauka kuma dole ka yi haƙuri. In baka yi haƙurin ba, sai Allah ya fushi da kai. Wanda wannan ɗabi'a ce da mata sun fi yawa cikinta. Ba za ka gane ba sai an yi mutuwa. Idan an yi mutuwa za ka gani. Za ka ga mata ne waɗanda ake ganin su ke gaba ta wajen addini, amma da an yi mutuwa, ɗansu ne, mijinsu ne, mahaifi ne, sai ka ga an ɗora hannu a kai ana kururuwa. Rashin haƙuri da musiba yana jawo fushin Allah, in ji manzon Allah. Akwai hadisin Anas bin Malik, manzon Allah ya ce: inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i. Girman bala'i yana tare da girman lada. Ashe bala'i kamar abin da za ka yi murna ne ma, ba bakin ciki ba. Babu daɗi musiba, ita musiba ba ta da daɗi, amma in ta samu musulmi to rahama ce. Musiba ga musulmi rahama ce, ba azaba ba ne. Da yawa ko sai muka ɗauka ita musiba in ta samu musulmi kamar azaba ce, ba rahamar Allah ba. Manzon Allah ya ce yawan musibar da ta same ka, yawan bala'in da ya same ka, yawan ladan da kake da shi a wurin Allah. Saboda haka yasa lokacin da annabi ya zo rasuwa, da wani sahabi ya shigo ya ga irin halin da manzon Allah yake ciki, ya ce: ka ya Rasulullahi, da alama kana wahala. Ya ce: ai ninki biyu ne irin naka. Wahalar da nake sha ta ninka naka kashi biyu. Wanda wannan ya sa Aisha take cewa da ta ɗauka idan mutum ya zo mutuwa sai ya mutu salun ƙalun kawai, sai aka gare ya fita ba wahala, ba jin zafi. Ta ce ta ɗauka shi ne ya fi. Da ta ga wahalar da manzon Allah ya samu wajen fitan rai, sai ta gane ashe ka wahala a lokacin mutuwa rahama ne. Saboda iya wahalar da ka yi a lokacin mutuwa shi kenan iya ladar da za ka samu a lahira. Idan ka mutu baka wahala ba, to baka samu kafara na zunubi ba, tunda dai rai bai fita daga jikinka ba, wannan wahalar fitan rai ɗin kafara ce gare ka. Saboda haka manzon Allah ya ce yawan lada yana tare da girman bala'i. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Shi Allah idan yana son mutane to yana jaraba su. In Allah yana son ka, to ka shirya, zaka ga jarabawa. Jarabawan nan za ta zo maka ta hanyoyi daban-daban, ko dai a jarabce ka ta 'ya'yanka, ko a jarabce ka ta iyalinka, ko ta miji, ko ta makwabta, ko ta wajen aiki, ko ta dangi, kani kowa. Allah sai ya jarabci mutum inda yana son shi. Sai manzon Allah ya ce: faman radiya, wanda ya yarda da irin hukuncin da Allah ya saukan mishi, falahu riba, zai samu yardan Allah.
Wa man sakhita, wanda ya tunzura, ya fusata, ya dinga kururuwa saboda Ammar mutuwa, falahu sakhatu, zai samu fushin Allah. So kaga kenan idan musiba ta zo, mace ta ƙi yin haƙuri, ta kama kururuwa da ihu. A shi kuka mutum ya fitar da ƙwalla, wannan sunnar Manzon Allah ce, sunna ce. Yaron annabi na ƙarshe shine Ibrahim, shine autar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yaronsa na ƙarshe. Lokacin da yaron nan ajali ya same shi, manzon Allah ya zo ɗauki yaron a hannunsa, Allah ya karɓi ran yaron yana hannun manzon Allah. Anas ya ce yana tare da annabi a lokacin. Laqad ra'aytuhu wa huwa yakidu bi nafsihi bayna yaday rasulillah. Naga Ibrahim yaron annabi yana shakuwa, rai yana fita, gashi kuma yana hannun annabi. Fadama'ata aina rasulullah, fadama'at aina rasulillah, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da kwalla, inji Anas bin Malik. Kaga kenan dan ka fitar da kwalla saboda tausayin mutuwa ba laifi ba ne. Shine annabi yake cewa tadma'ul ainu wa yahzanul qalbu, ido zai zubar da kwalla, zuciya za ta samu ɓacin rai, za ta samu damuwa. Yace wala naqulu illa ma yarda rabbuna, amma dai bakunanmu ba za su furta komi ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Wato idanunmu za su zub da kwalla, zukatanmu kuma za su samu wato jimami na mutuwar da aka yi, amma bakunanmu ba za su furta wani abu ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Sai manzon Allah ya ce wallahi ya Ibrahim inna bika lamahzunun. Manzon Allah ya ce wallahi ya Ibrahim, ya kai ɗana Ibrahim, muna takaicin rasa ka, mun yi takaicin mutuwarka, ba mu ji daɗi ba. To wanda shine sunnar Manzon Allah. Amma an yi mutuwa, makwabta kafin ma su tambaya an ba su labari, kururuwa, ihu. To ihun ba zai dawo da ran ba. Duk daɗinka da mutum, duk son ka da shi, idan aka ce ya fita sai dai ka yi haƙuri. In ma baka yi haƙuri lokacin ba, ai gaba za ka yi, domin za ka gaji ko. So wannan zubar da ƙwalla ba kururuwa ba ne, ihu ɗin shine aka hana. Inna Allah la yu'azzibu bi dam'il aini wala bi huznil qalbi. Manzon Allah ya ce Allah bai ma mutum azaba saboda idansa ya zubar da ƙwalla, Allah baya wa mutum azaba saboda zuciyarsa ta samu damuwar rashi. Walakin yu'azzibu bi haza. Manzon Allah sai ya nuna harshensa ya ce to amma fa Allah yana wa mutum azaba saboda wannan, saboda harshe. Dan an yi mutuwa, dan wata musiba ta auku, a dinga kururuwa ana ihu. To hakika duk waɗanda suke wannan suna jawo ma kansu fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi kare mu. Abu na 13 da ke jawo fushin Allah shine rashin tsaron harshe. Wajibi ne musulmi ya ringa tsare harshensa. Abin da ya shafi gulma, ya shafi ƙarya, duk yana jawo mutum fushin Allah. Don akwai hadisin Abu Hurairah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abda la yatakallamu bil kalima, mutum yakan furta kalma min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajatin. Mutum zai faɗi kalma ta ƙwarai, bai ma damu da ya faɗe ta ba saboda ya saba da faɗin maganganu na alkhairi. Amma a dalilin wannan kalma guda sai Allah ya ɗaukaka shi darajoji. Wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhatillah, mutum yakan furta kalma guda ɗaya ta jawo marfushin Allah. La yulqi laha balan yahwi biha fi nari jahannam. Mutum bai damu ba ya faɗi magana, amma a dalilin wannan kalma mutum ya faɗa wutar jahannama. Kun ga ya nuna cewa kalmar baki takan jawo fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani irin kalma ce? Kalmar da Allah bai yarda da ita ba. Kaga gulma Allah bai yarda da shi ba, ƙarya Allah bai yarda da ita ba, ɓatanci da sauransu, waɗannan duk Allah bai yarda da su ba. To a ire-iren waɗannan kalmomin a dalilin su Allah yana fushi da mutum, wanda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ita kanta alkawari, ka yi alkawarin abin da ka sani a zuciyarka ba za ka cika ba. Da yawa yana faruwa da mu saboda a rabu lafiya, za ka ce wani zan maka ai, alhali a zuciyarka ka san ba za ka yi ba. A suratu Saffi, farkon sura, Allah maɗaukake ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, dan me za ku faɗi abin da ba za ku aikata shi ba? A zuciyarka ka san ba za ka yi wannan abin ba, dan me za ka yi alkawarinsa? Me Allah ya ce a gaba? Kabura maqtan inda Allah.
Fushin Allah ya yi girma an taqulu ma la taf'aluna, ya zama kuna faɗin abin da ba za ku aikata shi ba. Don haka kalmar baki tana da haɗari, tana iya jawo maka fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na ƙarshe cikin waɗanda muka ce za mu faɗa wanda ke jawo fushin Allah shine gudu a lokacin yaƙi, wanda ya samu aya ta Alƙur'ani, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, tana suratul Anfal aya ta 16. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Saboda haka yasa duk littafan sunna idan ka duba zaka ga ana cewa idan mutum ya gudu ana yaƙi to ya aikata alkabira, babban laifi ne wanda yana kai mutum jahannama. Allah shi kare mu. Waɗannan su ne dalilai 14. Amma ai abubuwa bakwai muka ce za mu yi magana a kai. Abu na shida wato shine mu gane albishirin Allah Tabaraka wa ta'ala gare mu. Fushin Allah yana auka ga mutum ne a duniya kaɗai. Akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqulu li ahli aljanna. A lokacin da musulmai suka shiga aljanna, Allah ka samu ne, idan an shiga gidan aljanna Allah zai yi magana da 'yan aljanna, ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna, fa yaquluna, za su ce labbaika rabbana wa sa'adaika, muna amsa maka ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce hal raditum, shin abin da na ba ku kun yarda da shi? Kaga fa idan aka ba mutum aljanna sai Allah ya tambaye shi ya maka ko bai yi ba, wanda zai gwada maka cewa aljanna ta fi ƙarfin duniya. Don a nan duniyan duk abin da ka bani in ka ce ya mu, wallahi zan ce bai yi ba, don akwai wanda ya fi shi ko? Amma a lahira saboda tsabar girman ni'imar Allah, kuma wanda shi ke gwada muku rahamar Allah ba abin da ya kama da ita. Bayan Allah ya sa 'yan aljanna aljanna zai musu tambaya, shin wannan abin ya muku ko kuna son ƙari ne ko bai yi ba? Sai suka ce wa malana la narda, me zai hana mu yarda da abin da ka ba mu ya Allah? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqika, ka ba mu abin da baka ba mu wani cikin halittunka ba. In ka lura, mala'iku ba su samun sakamako irin na ɗan adam. Mala'ika ba shi da wata aljanna da aka ce zai shiga. Dabbobi ba su da wata aljanna da aka ce za su shiga. Akwai dabbobin da ake samun su gidan aljanna, amma ita dabba ta duniya bayan an gama hisabi Allah yana mai da su turbaya ne. Shi ne kafiri ya ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaban. A filin hisabi idan kafiri ya ga dabbobin nan duka Allah ya ce ku zan turbaya, sai ya yi fatan ina ma shi ma an ce ya zama turbaya ne. Amma cikin halittun Allah kaf sai aka ce ɗan adam kai ga aljanna. Saboda haka 'yan aljanna suka ce ka ba mu abin da baka ba mu wani cikin halittunka ba. Sai Allah ya ƙara tambaya ga 'yan aljanna, ana u'tikum aksara min zalika. Allah zai ce ma 'yan aljanna zan iya ba ku abin da na ba ku ɗin nan, zan iya ba ku fin abin da na ba ku, wato idan kuna buƙatar abin da ya fi aljannan zan ba ku yanzu. Ƙalu za su ce ya rabbi wa ayyu shay'in afdalu min zalika, wani abu ne ya fi gidan aljanna daɗi? Sai Allah ya ce uhillu alaikum ridwani, daga yau na halatta muku yarda ta, fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, ba dan sake fushi da ku ba har abada, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan shi yake gwada cewar ‘yan aljanna ba su da fushin Allah. Duk wanda ya shiga aljanna to shi da fushin Allah kuma an yi bankwana. Allah ya ce ya halatta yardarsa, saboda haka duk abin da mutum zai yi a gidan aljanna yana tare da yardan Allah. Ba abin da ɗan adam zai aikata wanda zai zama sabon Allah ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu sifatul jannati wan nar, hadisi na 6183, yana Sahihu Muslim, babu ihlali ridwani ala ahli janna, Allah yana halatta yardarsa ga waɗanda suka shiga aljanna, shine hadisi na 2829. Don haka yasa ita aljanna rayuwarta ta bambanta da irin rayuwa da ake a duniya. A nan duniya ne ake jawo fushin Allah, amma cikin aljanna babu fushin Allah. Amma hatta a filin hisabi Allah yana fushi. Ga 'yan wuta Allah yana fushi, wanda shi yasa lokacin da ake neman ceto za a je wurin Annabi Adam, ya kai Adam, Adam ka cece mu. Sai ya ce Allah ya yi wani fushin da bai taɓa irinsa ba a yau, kuma ba zai sake irinsa ba a yau.
Wane ni? Ba zan iya zuwa in cece ku ba, ku je ga Annabi Nuhu alaihi salam, har dai a zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine zai ceci al'umma gaba ɗayanta. Wanda dalilin haka yasa Annabi yake cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. Kun ga kenan a filin hisabi Allah yana fushin da bai taɓa irinsa ba kuma ba zai sake irin shi ba. 'Yan wuta Allah yana fushi da su da kuma tsinuwa gare su, amma 'yan aljanna sun samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba fushin Allah har abada. Allah ka samu komar mu kenan. Abu na ƙarshe na bakwai shine garkuwa. Mecece garkuwa game da fushin Allah? Ai mun ƙirga abubuwan da ke kawo fushin Allah, mun riga mun ƙirga, kuma mun yi bayani. Idan mutum yana aikata abin da ke jawo fushin Allah akai akai, to Allah yana toshe mar kafa na shirya, baya ga azabar Allah da Allah Maɗaukaki yake saukarwa a duniya, wanda shine abin da ya faru ga Yahudawa. Kaga kenan ya kamata mu zan cikin hattara, mu guji shirka da Allah domin tana jawo fushin Allah, mu guji sha'awar aikata sabo yana jawo fushin Allah, shine al-ma'asi kullaha, duk abin da ya zama zunubi ne mu nisance shi. Mu guji cutarwa ga 'yan uwa musulmai, imma da bakunanmu ko kuma da jikunanmu, bare har tunanin kisan ɗan adam ya shiga zuciyar mutum, wannan haɗari ne. Mu guji ƙuntata ma iyayenmu, mu guji hana mutane bin addinin Allah, da ƙawance da mutanen banza, da jayayya saboda kare ƙarya, da yaya ta alfasha ta bukukuwanmu da rayuwarmu, da tsare harshenmu, da haƙuri idan musiba ta auku gare mu. Mata kuma, kamar yadda muka karanta hadisin manzon Allah, a kiyaye wato ƙin jima'i ga miji matuƙar ba larura, sannan mu riƙi addu'a a rayuwarmu a ko da yaushe, saboda rashin addu'a yana jawo fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Garkuwa ta ƙarshe ita ce sadaka. Sadaka tana da amfani ƙwarai, tana da fa'idoji. Inda muka ce za mu ƙirga fa'idojin, to sai a shirya wata muhadarar ma daban. Wato musulmi ya yawaita sadaka a rayuwar shi, domin akwai hadisin Muawiya bin Haida wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yake cewa inna sadaqata sirri tutfi'u gababar rabbi tabaraka wa ta'ala. Idan mutum yayi sadaka a ɓoye, to wannan sadakar tana bishe fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu yawaita sadaka, saboda ba mu san ta ina ne muka aikata abin da Allah yake fushi da mu ba. Amma sadakar ba ta bayyana ba. Sadaka da za ka yi a bayyana a gaban jama'a, Annabi ya ce wannan ba ta bishe fushin Allah. Sadakar da take bishe fushin Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce wanda za ka ɓoye ka yi ta, babu wanda ya san ka yi wannan sadakan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya yi irin wannan sadaka, to ko da Allah yana fushi da shi, wato Allah zai yarda da shi, yana kawar da fushin Allah daga kan ɗan adam, yana rage tasirin fushin Allah na saukar azaba ko kuma toshewar kafa na samun shiriya a rayuwa kafin mutuwa. Domin haka yasa su bayan Allah na ƙwarai idan sun ji ire-iren waɗannan nasiha to zabura suke, kamar yadda Allah yake cewa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Saboda haka sai masu gasa su yunkura mu yawaita sadaka, saboda abubuwan da muke aikatawa waɗanda ke jawo fushin Allah suna da yawa, wanda wannan dalili yasa kaga rayuwar ta yi ɗaci a arewa, saboda abubuwan da suke jawo fushin Allah muna cikin su dumu-dumu, gaba da baya ta ko'ina. Rayuwarmu gida ne waje, mu'amalar mu kaf wanda ke jawo fushin Allah ne. Kuma ƙa'ida ce idan Allah yana fushi da mutane to azaba na tafe. Saboda haka yasa kaga wannan azabar ta zo da ta kawo wata mana zuwa, idan bayan ta wuce kaga wata ta zo sabuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar mana da fushinsa. Allah Maɗaukaki ya sa mu dace da yardansa. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya tabbatar da mu akan sunnar manzonsa. Allah ya sa albarka ma rayuwarmu, ya gafarta wa iyaye, sannan ya albarka ma zuriyarmu, ya albarka ma aurenmu. Allah Maɗaukaki ya sa ƙarshen rayuwarmu ta yi kyau. Allah Maɗaukaki ya sa mu cika da imani, ya sa makomar mu ta zamanto aljanna. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, ba su da yawa, a yi haƙuri mu ɗan amsa su. Menene hukuncin mace mai ciki da bata samu azumin Ramadan ba, za ta ciyar ne ko za ta rama bayan ta haihu? To gaskiya da farko dai haramun ne mai juna biyu ta ƙi yin azumi, haramun ne. Abinda aka ce idan ta kasa yi, saboda akwai mata masu juna biyu waɗanda suna iya yi ɗin.
Don haka ba daidai ba ne ta ƙi yin azumin, amma idan ta gwada ta kasa, to ciyarwa za ta yi, babu ramuko. Da mai juna da mai shayarwa hukuncin su guda ne. Haka ma tsoho wanda ya kasa azumi saboda tsufa, babu yawan shekaru, sai dai kawai gazawa ɗin. Idan mutum ya gaza yin azumi saboda yawan shekaru, to shi ma ba zai rama ba, ciyarwa ne. Da kuma mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa. Wannan kuma tana tambaya cewa ta sha magani ne kafin azumi, sanadiyar haka tana da juna biyu, sai junan ya zube, sai jini ya tsinke mata har dai tsawon sati 2. Ya rage sauran kwana 3 a fara azumi, sai jinin ya ɗauke. An kai azumi 10 sai jinin ya dawo, amma kuma jinin bai yi kama da jinin haila ba, amma kuma ta dakatar da azumi. Shi ne take tambaya ya matsayin aje azuminta yake. Bai kamata ta aje azumi ba saboda ta yi ɓarin ciki. Jinin ɓari da shi da jinin istihaba ɗaya ne, sai dai idan cikin ya kai, wato ya kai kwanaki 81. Idan ciki ya kai kwanaki 81 kafin mace ta yi ɓarinsa ko ta zubar, don hukunci guda ne. Idan ya kai, to da shi da jinin biki ɗaya ne. Jinin biki kuma mun riga mun sani yakan ɗauki kwana 40 ne maximum. Amma idan bai kai ba, misali cikin wata 1, wata 2 sai ya zube, wannan jinin baya ma karya azumin, bare ma ya hana ibada. Kamar misali mace na da ciki sai ta yi ɓarin cikin, cikin wata 2 ne da rana, azuminta bai ɓaci ba, kuma ba za ta bar sallah ba, sai dai kawai za ta sanya tsumma ta ringa tsarewa kar jinin ya zuba, saboda wannan jinin ciwo ne. So ana la'akari da daɗewar cikin kafin wato zubewarsa ko kuma ɓarin shi. To a nan bayaninta ya nuna cewar cikin bai wuce wata 2 ba ya zube, sannan kuma har ma ta daina azumi. A nan kaga ta yi kuskure, ba daidai ba ne. Sannan ba za ta bar har sallah, ba za ta bari ba sai jini, sai in dai cikin ya kai kwana 81. Ina je su kenan ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.